Kuma yana cikin 'yancinsu, domin tsarin mulkin Najeriya ya ba 'yan Najeriya 'yanci su yi zanga-zanga ba tare da tashin hankali, kuma su yi zaman tsaro ba tashin hankali.
Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon da Atiku Abubakar ya saki, inda ya nuna rashin jin daɗinsa a kan wannan zaɓen da gudanar na shekara ta 2023, yake nuna cewa tabbas za su bi kadin haƙƙinsu a kotu. A kazalika, shi ma dai ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, shi ma ya saki wani bidiyo yayin da yake tabbatar cewa dole fa za su garzaya kotu domin ya kwato haƙƙinsa, domin Peter Obi ya ce cewa yana da yaƙinin cewa shine dai ya lashe zaɓen shekara ta 2023, amma dai aka yi masa maguɗi. A kazalika, shi ma dai ɗan takarar jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, shi ma dai za ku ji irin kalaman da ya yi tare da irin furucin da ya akan magudin da aka musu na shekara ta 2023. Atiku Abubakar dai ya tsaya takara kusan karo shida kenan, amma baya samun nasara. Sai dai wasu suna ganin cewa fa wannan ne dama daman Atiku na ƙarshe da ya kamata ya samu nasarar cin mulki, idan kuma bai samu ba ya yi haƙuri. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyin da za mu sako muku su. Sannan daga ƙarshe dai, masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan zaɓen da aka gudanar. Shin kuna tunanin cewa zaɓen nan an yi wa Atiku Abubakar ko kuma Peter Obi maguɗi aka ba wa Bola Ahmed Tinubu, ko kuma a'a, tabbas Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓen nasa ne ba tare da an yi wata maguɗi ba? Duk da dai mutane sun ce cewa bayanan da hukumar INEC ta yi ba shi ta aiwatar ba, domin sai da aka yi jinkiri yayin da aka kwashe kusan kwanaki 3 kafin aka sanar da sakamakon zaɓen. A kazalika, za ku ji yadda shi ma Dino Melaye ya fito yake kalubalanta hukumar INEC akan cewa tabbas an masa magudi, kuma kazalika akwai lauje cikin nadi a zaɓen da aka gabatar. Shi sa dai masu sauraro muke so daga ƙarshen wa'annan bidiyon da za mu sako muku da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanan sako muku cikakkun bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
Da ya wuce ran Asabar, da kuma kurakuren da aka yi ta samu ko ta ina, da kuma koke-koke da aka yi ta yi don rashin bin dokoki da ƙa'ida da hukumar zaɓe ta yi ran Asabar da ya wuce. Shi ne nake so in ja hankulan jama'a a Najeriya akan lallai lallai ya zamanto wajibi mu ja hankalin hukumar zaɓe domin ta gyara ayyukanta.
Bayan wannan jan hankali, wane mataki kake ganin za ka ɗauka?
Ai ba ni kaɗai zan ɗauki mataki ba, duka 'yan Najeriya ne za su ɗauki mataki, domin kurakurin da aka samu ya shafi duk 'yan Najeriya, kudu da arewa, gabas da yamma.
A ganin ka, waɗannan kurakuran sun shafi sahihancin zaɓen da kuma nagartarsa?
Kwarai da gaske, ai hukumomi da suka zo na bin zaɓe daga ƙasashen waje kusan dukansu sun amince ko kuma sun yarda cewa ba a yi zaɓen nan bisa ƙa'ida, bisa dokoki da ƙasa ta shimfiɗa wa hukumar zaɓe ba.
Wani mataki za ku ɗauka? Za ku je kotu ne ko kuma dai za ku yi wani abu daban wanda doka ta tanada?
Abin da doka ya bayyana shine idan har ba mu amince da abin da hukumar zaɓe ta yi ba, mu je kotu.
Yaushe za ku tafi kotu? Kun ɗauki lokaci saboda akwai iyakacin lokaci?
A'a, to ai akwai lokaci, kuma sai mun bi lokacin, kuma sai mun tambayi shawarwarin lauyoyinmu, su za su ba mu shawara ga shawaran da ko a je kotu, ga kuma dalilin da ya sa za a je kotu.
Ranka daɗe, ka daɗe kana zuwa kotu, wani ƙarfin gwiwa kake da shi wannan karan in ka je za ka samu nasara?
Eh to, wani lokaci na samu nasara, wani lokaci ban samu nasara ba. Dama haka kotu yake ai, ba kullum za ka samu nasara ba.
Idan aka samu akasin haka a kotun, me za ka yi kenan?
Me zan yi kuwa?
Amma da farko ka ce ba za ka je kotu ba, yanzu me ya tunzura ka?
Yaushe Madina, yaushe na ce miki ba zan je kotu ba? Ni ban faɗa ba.
Ka yi maganan kurakurai da kuka ga da yawa ba su yi ba. Ko za ka ba da misali don saboda an batun fi a BVAS da wasu abubuwa, menene?
Kaga BVAS ɗin ba ta yi aiki kamar yadda aka ce ya kamata ta yi ba. Menene da ake kiran server da aka ce ta yi aiki ba ta yi ba. Ka san haka suka yi mana 2019. Gaba ɗaya suka ɗauke server ɗin. Suka je suka rubuta abin da suke so su rubuta. To bana kuma akwai alama haka suke so su.
Shi ɗan takarar da aka ce ya ci zaɓe, aka hukumar zaɓe ta bashi certificate, ya ce ya kafa kwamiti domin a zo a ja a kira ku yi aiki tare. Shin kana shirye ka yi aiki da shi Bola Tinubu idan aka zo wajenka?
Ya to ba zo wurina ba tukun.
Idan sun zo za ka karɓe su?
A zan ba da dalilai.
Da kuma kila hujjoji ko?
Eh, me bambancin dalili da hujjoji ne?
Hujjoji kila za ka shimfiɗa musu wasu ƙa'idoji.
Eh to akwai wannan tilas dama, ba harkar siyasa ba ce ke kuma Madina.
Idan an cika ƙa'idojin za ku yi, za ka yadda ka yi aiki da su, ƙa'idojin da ka ba cewa ka yi aiki da gwamnati?
A sai na yi shawara da kuma jam'iyyata. Idan na yi shawara da jam'iyya, in jam'iyya sun ce a za mu yi aiki tare fa, in kuma sun ce ba za mu yi aiki tare ba, shikenan ya Allah. Wannan kuma ƙarshen.
A ƙarshe ranka daɗe, musamman hankala ya tashi musamman na magoya bayan ku da ake ta wasu ke ganin ma ya kamata a fito a yi zaman dirshan a waje ko kuma a yi zanga-zangar lumana. Wani kira sako kuke da shi gare su?
Wannan kuma yana cikin 'yancinsu, domin tsarin mulkin Najeriya ya ba 'yan Najeriya 'yanci su yi zanga-zanga ba tare da tashin hankali, kuma su yi zaman tsaro ba tashin hankali. Suna iya zuwa ma headquarters na INEC su zauna su ce ba za su tafi. Duk abin nan tsarin mulkin Najeriya ya ba 'yan Najeriya waɗannan 'yanci in dai ba tashin hankali ne shi.
Ya Excellency, muna godiya.
Mun gode ƙwarai.
Masu sauraro, wannan dai shine kaɗan daga cikin furucin da ɗan takarar jam'iyyar PDP wato Alhaji Abubakar Atiku Wazirin Adamawa ya yi. Kun ji irin jawaban nasa da yake nuna kan cewa tabbas an tafka kurakurai da dama a hukumar INEC ta ƙasa, yayin da kawai dai zaɓen ba inda suka shirya suka yi amfani da damar da suka fara ga al'umma za su yi amfani da ita ba. Tabbas akwai kurakurai tare da wasu ƙulla-ƙulla game da sauran maguɗi. Haka zalika shi ma dai ɗan takarar jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi ya ce cewa tabbas fa ba zai haƙura ba, dole sai ya garzaya kotu, domin yana da yaƙini idan ya garzaya kotu za a iya ƙwato masa haƙƙinsa, domin yana da yaƙinin cewa shine dai ya lashe zaɓen shekara ta 2023, amma aka yi munamuna a ƙwace aka ba wa ɗan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu a matsayin dai shine wanda ya lashe kujeran. Shi da ya Peter Obi ce cewa a shirye yake domin tabbas ba zai bar wannan aika-aikan da aka musu ba wurin tauye masa haƙƙi da tare da yin maguɗi da aka musu, domin ga kurakurai da dama sun bayyana a hukumar INEC. Yadda ta ayyana za a gudanar da zaɓe ba haka a gudanar da zaɓe ba, kuma hukumar INEC ta ce ba za ta soke zaɓe ba tunda da kanta ta ce cewa su haɗa kotu. Duk wanda yake tunanin cewa an yi masa maguɗi to fa tabbas za su garzaya kotu, kotun koli, ma'ana dai kotun Allah isa, domin tabbatar da ya kwato haƙƙinsa. Kamar yadda shi ma dai ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa za su garzaya kotu, haka shi ma dai Peter Obi ya ce za su garzaya kotu. Masu sauraro, a daidai wannan lokacin muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin idan an garzaya kotun tsakanin Bola Ahmed Tinubu da kuma Peter Obi tare da Atiku Abubakar, wa kuke goyon baya kuke son yi nasara? Duk da dai an ce shari'a saɓanin hankali, inda kake tunaninta ba fa nan za ta iya yi ba. In ka sake kana ganin zahiri sai ta juya ta koma maka baɗini. Yasa dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a matsayinku na 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, kuma kazalika a matsayinku na waɗanda suka ƙara ƙuri'a. Shin kuna tunanin cewa tabbas wannan zaɓen da aka yi an yi sa bisa ƙa'ida ko kuma a'a ba yi sa bisa ƙa'ida ba, an tauka maguɗi kamar yadda sauran 'yan jam'iyyun hamayya suka bayyana?